Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Kafar White Blood Multimedia ta haɗu, tana ƙayatar da kowa a fagen batu, tsarin ta nan daban ne a cikin YouTube, komai tashar ta ɗora ya gargatu.
Bismillahirrahmanirrahim. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanto muku littattafan marubuta daban-daban, wanda a yau muke ɗauke da sabon littafin mai suna Malika Malik, wallafar Jamila Umar Janaf, wanda ni Khadija Hassan zan karanto muku. Da fatan za ku kasance da mu a cikin wannan littafi. Marubuciyar ta fara da garin Katsina da misalin ƙarfe 11:20 na daren ranar Juma'a akan titin da ke tsakanin Dutsen Ma da Katsina, wacce suke gab da shiga Katsina. A daidai kan titin akwai 'yan sanda waɗanda suke patrol a wajen, suna tsatsaye ne, gefe kuma ga motocinsu guda biyu. Aƙalla 'yan sandan za su kai su biyar, kowannen su sanye da uniform ɗinsa baƙaƙe, da ganin kayan jikinsu ba sai ka tambaya ba, za ka gane dukansu inspector ne, domin ba su da kowane rank a jikin kakin nasu. Dukkansu fuskar su sanye da hula fikaf da baƙaƙen safan hannu, sai manya-manyan tasiloli masu bala'in haske kamar ta 'yan fashi, wanda idan aka dallare ka da su sai ka dakata saboda bala'in haskenta. Duk motar da ta zo wucewa sai sun tsaida ta, sun yi bincikenta saboda tsaro da kuma bincike, wanda daga sama suka same shi saboda masu shiga da fita da mugayen makamai wanda aka shigo da su daga bodar Katsina a ɓoye. Motoci ne jere guda 12, dukkansu 11 ɗin iri ɗaya ne, Corolla, sai babbar ciki wacce ta fita daban, ita ce Range Rover. Baƙa ce ga baki ɗaya motar, Tintac ne gaba da bayanta. Kowace mota bayan motar an saka musu namba mai ɗauke da tambarin Malika Malik ta ɗaya har zuwa na 12. Gudu suke sharara bisa titin Dutsen Ma zuwa Katsina. Tun daga nesa 'yan sanda suke dallare su da fitila, tun da suka ga yadda suke gudun ganganci bisa titi. Sai da suka kawo gaf kana suka fara slow. Motar farko tana tsayawa, su ma na bayan suka tsaya. Wani inspector ne ya ƙarasa kusa da motar, yana ƙwanƙwasa glass ɗin motar. Sai da aka ɓata lokaci kana aka zuye glass ɗin motar. Wani inyamuri ne zaune a mazaunin direba, sanye da wasu kaya brown color, riga da wando, da alamu dai kamar uniform ne. Kallon sa daga sama har ƙasa, kamar yadda ɗan sandan ke ƙara masa kallon. Cikin gadara ya furta, "Lafiya malam?" Ɗan sandan yi mamakin jin Hausa a bakin shi, don a kallon farko bai kama da wanda yake jin Hausa ba. Gyara tsayuwa yana faɗin, "Za mu bincika duka motocinku ne, daga ina kuke da tsohon daren nan, kuma kuke gudu ba bisa ƙa'ida ba?" Ya faɗa ya leƙa motocin da ke bayansa. Don ware ido direban ya yana faɗin, "Kai kana ko da hankali? Ka san motocin waye ka tsare kuwa?" Dariya ɗan sandan yana faɗin, "Wannan ba shine abin da na tambaye ka ba, tambayan ka nake daga ina kuke?" Bai mai magana ba, kawai sai ya kaɗa kai yana faɗin, "Za ka shiga matsala matuƙar madan ta fahimci me ke faruwa," ya faɗa kai tsaye. Tana kishin gida a bayan mota, tana karanta jaridar Daily Trust, bata ma fahimci me ke faruwa ba. Sai zuwa can ta fahimci motar da suke ciki ta tsaya cikin mamaki ta ɗago da kanta bayan ta da jarida. Lokaci ɗaya take faɗin, "Joy, har mun iso gida ne?" Daga gaban motar ya amsa mata da faɗin, "A'a madam, 'yan sanda ne suka tsaye da mu, wai za su binciki motocinmu." Wani zabura sai tana faɗin, "What? Wani banzan ɗan sanda ne ya tsaida mun motoci? Wallahi sai na koya masa hankali, sai ya gane ba a yi ma Malika Malik wargi." Ta faɗa cikin fushi kafin ta ɓalla murfin motar ta fice. Doguwa ce sosai, ƙira ta irin ƙirar Coca-Cola ce. Tana sanye da riga da wando black and white. Ta yi stocking ta ciki, ta kama gashin kanta da bun daga tsakiyar kanta bayan ta saki jela ta baya. Kafanta sanye da wani takalmi sau ciki mai tsini sosai, black color ne shi ma. Doguwar fuska gare ta, wadda kusan rabinta yake rufe da wani baƙin glass mai kyau da tsari. Yadda ta fito cikin fushi ya sanya duka bodyguard ɗinta suka firfito suna take mata baya. Cikin fushi ta nufi wajen ɗan sandan da suke rigima da direban tun farko. Ganin yadda suka nufo su ne yasa 'yan sandan da suke gefe suka ƙaraso. Daidai lokacin da ta ƙaraso gaban su ta tsaya. Su ma bodyguard ɗin nata suka ci birki a bayanta. Gilashin idonta ta cire tana faɗin, "Waye suka ku tsare min motoci na?
Kuma don rashin kunya har da motoci na cikin shashancin naku, uban waye saka ku? Waye shugaban ku? CP ko IGP? Gaya min, shi ya ce ku tsare motocin Malika Malik? Ta faɗa cikin tsawa tana bin su da wani matsiyacin kallo. Ni sunan ta faɗa ne ya sa su mamaki, dama sun daɗe suna jin labarinta da irin rashin mutuncinta. Gashi yau sun gamu da ita. Saboda kwarjininta da haibanta, dukansu suka kasa maida mata da martani, balle wani cikin su yayi magana. Yana cikin motar 'yan sanda ta patrol. Video call yake shi da ya Marwan. Hira suke sha suna bariya. Ta madubin yake hango abin da ke faruwa. Saurin yi wa Marwan sallama yi. Shi ko yana tsokanar sa da inspector. Cikin hanzari ya katse wayar. Lokaci ɗaya na buɗe murfin motar ya fito. Dogon namiji ne, sanye da baƙaƙen riga da wando har da wata rigar sanyi, wacce ta kai mai har zuwa gwiwansa. Ba ya iya ganin fuskarsa saboda ya sanya pickup ne, kuma ya sako da ita ta rufe mai rabin fuska. Cikin takun isa ya nufi wajen, amma duka hannuwansa suna coge a aljihun wandonsa ne. Tana ganin ya fito daga motar ta nufe shi, tana faɗin, "Au, shi ne wannan ya baku umarnin ku tsare min motoci ko? To yau zan koya masa hankali. In yana neman na goro ne ko na sigari, ba zai ƙara yunƙurin sawa a tsare ni ba." Ta faɗa tana ƙarasawa gare shi. Tana zuwa ba ta wata wata ba ta kife shi da mari. Ji kake kawo. Saboda zafin marin sai da ya fito da duka hannuwansa daga cikin aljihu. Har wayarsa ta fito ta faɗi bai sani ba. Hannu biyu ya sanya ya dafa fuskarsa. Yana binta da kallon mamaki. Miyo ta tartsa mai kafin ta ce, "You are stupid. Kai ne ka sa waɗannan ƙananan karnukan naka su tsare min motoci ko? Dama ko 'yan sanda ba mutane ba ne. All of you are monkey and ba ku san komai ba sai tsaye da motoci kuna karɓar na goro da na sigari. Tunda dama ba abin da kuka iya sai shaye-shaye da yi wa mata fyaɗe ko? To as from today ba za ka ƙara tara wata mota ba. Joy, miƙo min akwatin nan." Ta faɗa cikin tsawa. Da hanzari wanda aka kira ya nufi motar. Ya ɗauko wata ƴar ƙaramar akwati ya zo gabanta. Wani abu kawai ya danna sai ga kuɗi suka bayyana, dollars. Dollars ne shimfiɗe, ba ta wata wata ba ta dumbuzo ta watsa mai a fuska. Tana faɗin, "Karɓi kuɗin nan, a yi na goro da na sigari. Banzayen iskan kan hanya kawai. Wallahi na tsani aikin 'yan sanda har ma da kakinsu. Dukansu ba su da wani amfani a ƙasar mu sai lalacewa. Next time in ka sake sakawa a tsare motocin Malika Malik ka gani, wallahi sai na sa an ɓatar da kai, rubbish kawai." Ta faɗa tana juya kamar walƙiya, su kuma suka take mata baya. Tunda ta kifa mai mari da waɗannan mugayen maganganu da take faɗa suka daskarar da shi gaba ɗaya. Tunaninsa da zuciyarta ta tsaya lokaci guda, wani baƙin ciki da takaici tare da wani fushi suka lulluɓe shi. Kowace kalma in ta faɗa sai ya ji kamar saukar aradu. Ta ci makakin 'yan sanda mutunci, ta yi jam'i gaba ɗaya ta haɗa kenan har da mahaifinsa mafi soyuwa gare sa, wanda ya ba da komai nasa domin taimakon ƙasarsa. 'Yan sanda da ba sa bacci domin kare dukiyar al'umma da lafiyansu, su ne take kira ba su iya komai ba sai shaye-shaye da yi ma mata fyaɗe. Kakin da yake buri ya ga ya sanya a jikinsa shi take kira rubbish. Ina da sake. Duk wani baƙin ciki mai haɗe da tarnaƙaƙin hawaye suka koranyo masa. Tana gab da shiga mota ya ɗaga murya cikin fushi da amo mai sauti ya ce, "Malika Malik, sai na rama," ya faɗa cikin wani irin amo. Wargowa ta yi kafin ta yi ɗan dariya ta ce, "Okay, start the game, young policeman," ta faɗa ta faɗa mota. Dukkansu kowa ya koma motarsa, suka tada ta suka wuce da gudun bala'i kamar za su banke su. Suna wucewa ya nufi mota yana faɗin, "Inspector Sale, take me to home now," ya faɗa muryarsa ya fara rawa saboda ɓacin rai. Lokaci ɗaya ya buɗe gaban motar ya shiga. Da hanzarin Inspector Sale ya yi magana da sauran 'yan sanda kafin ya nufi motar ya shiga mazaunin direba. Ya ja suka hau kan titin da sauri, su ma ɗin da cikin Katsina suka nufa a daren. Anguwar Layout suka nufa, ɗaya daga cikin anguwannin masu hali da ke cikin Katsina ta Dikko, dangin kara. Ƙofar wani makeken gida motar patrol ta 'yan sanda ta yi fakin. Tun kafin motar ta gama tsayawa ya buɗe murfin motar ya fito da sauri. Yadda yake tafiya kaɗai zaka gane yana cikin fushi ne da fusata. Inspector Sale ya kalle shi yana kaɗa kai, bai fito daga motar ba, ya yi mata kwana ya juya. Lokacin agogon da ke hannunsa yake nuna ƙarfe 1 na dare. Shi ko yana zuwa jikin gate ɗin nasu ya saka hannu ya shiga bugawa da ƙarfi kamar zai tashi sama. Mai gadi da ke zaune gefe gyangyaɗi ya fara ɗiban shi kamar a mafarki ya ji bugun gate ɗin. Da hanzari ya miƙe, sanye yake da uniform irin na 'yan mopol. Ko da ya ji bugun bai razana ba, nufar gate ɗin yana faɗin, "Waye?" Tsaki ya ja kafin ya ce, "I'm Salim Prinkin Kabir Kumo," ya faɗa ransa na ƙuna. Da hanzari jikinsa na rawa da ƙwari ya buɗe mai ƙaramar ƙofa. Yana faɗin, "I'm sorry sir." Bai gama rufe baki ba wuce fu kamar iska. Baki ya riƙe yana bin sa da kallo. Domin a iya saninsa Salim bai da ɗabi'ar shariya. Mai da ƙofar ya rufe yana fatan Allah ya sa koma me ya faru mai daɗi ne. Yadda yake alfahari da wanda zai gaji yallaɓai. Babbar ƙofar da za ta sada shi da babban falon gidan a buɗe take, sakamakon an san komai dare zai dawo. Yana shigowa falon babu kowa, yadda yake tafiya ne sai an karar da kai da mai kallonsa kamar a gauce yake. Sai bai Kabir kuma da ke tsaye ƙofar ɗakinsa. Kura mai ido yana kallonsa, yana neman shiga ɗakinsa. Ya sa ya kiransa, "Salim," ya faɗa cikin dattaku. Waigowa yayi da sauri yana kallon abin nasa. Saurin da kai yayi saboda kada abin nasa ya fahimci halin da yake ciki. Ƙaƙalar murmushi yana faɗin, "Na dawo, abi." Da kai yana faɗin, "Ai na ganka. Wai na ganka kamar a zafafe?" Saurin washe haƙora yana faɗin, "La, babu komai abbi. Barci nake ji. That's why na dawo da wuri," ya faɗa yana jin takaicin ƙaryan da yi. Kallonsa kawai abbi yayi kafin ya ce, "Okay, sai da safe," ya faɗa yana ƙurarsa da ido. Da hanzari ya ce, "Sai da safe, abbi," ya faɗa yana tura ƙofar ɗakinsa. Ya shige da sauri yana sake ajiyar zuciya. Yana shiga ya yi tsaye yana ƙare ma ɗakin nasa kallo. Hannu ya dunƙule da bangon ɗakin bayan kunnuwansa sun jiyo masa amon muryanta. Fuskarsa tana jin zafin ƙaran tafinta. Kana idanuwansa suna kallon sanda da tofa mai miyau ta watso mai kuɗi. Kana kunnuwansa na jiyo mai sanar da sai 'yan sanda ba su da wani amfani sai ma mata fyaɗe da shaye-shaye. Kenan har da abinsa ta yi jam'i, ya zama dole ya binciko kowace ce wannan yarinyar domin ya yi saurin ankarar da ita kuskurenta. Kan gado ya faɗa yana dukan katifan ko ta ina yana faɗin da ƙarfi, "Wallahi sai na rama," yake faɗa yana jin wani tukuɗi daga ƙasar ransa har sai da wasu hawaye suka zubo masa. Ya saka hannu ya share kafin ya ce, "No Salim, kuka ba naka ba ne. Just turn off, ka yi karatu tuƙuru domin ka zama ɗan sanda. Ka nuna mata cewa ita bata fi ƙarfin kowa ba." Amma duk hakan ba za ta samu ba sai ya fara gano wace ce ita. To, turƙa shi, falon daban ne, haka ma jimirin na musamman ne. Wannan karan abin zai taɓa kowa ne, kada abin ya ɗaure muku kai. Abu dai za ku nemo wace ce Malika Malik, kuma waye matashin saurayi, me ya alaƙar shi da aikin 'yan sanda? Duk ku biyo mu, za mu ware muku a shirinmu. Nigerian Police Force, Birnin Ruwa, Zamfara State. Wata babban yadda ce mai ɗauke da haraba mai girma da faɗi da ban sha'awa. Ginin wajen gini ne mai kyau da tsari, domin da dutse aka gina wajen. Daga harabar compound ɗin, motocin police ne sun fi guda 10 fake a wajen. Kana ga wasu 'yan sanda nan na shawagi a wajen. Daga inspector sai su sergeant ke yawo a harabar wajen. Fuskar su kwata-kwata babu annuri. Daga cikin babban ginin akwai wani tsarin ofisoshi. Kafin ka yi gaba ka ratsa wani dogon lungu, ka isa ƙofar ofis ɗin shugaban headquarters, wanda sunansa yake maƙale a jikin wani ɗan anini daga saman ƙofar ofis ɗin. ACP Salim Kabir Kumo. Naga an rubuta da manyan baƙi. Ban tsinke da al'amarin ba sai da ƙofar ofis ɗin ta wangale kanta. Sai na tsaya ina bin ƙayataccen falon ofis ɗin da kallo. A zahirin batu an tsara wannan ofis ɗin daga yamma. Wasu kujeru ne guda uku, ga wani ƙaramin center table mai kyau da tsari tsakiyar waje. Kana daga gefe ga wani ƙaramin fridge mai kyau da tsari. Daga gudu kuma wani ƙofar ɗaki ne wanda yake a kulle. Daga gabas kuma wani ƙaton tebur ne mai ɗauke da takardu da kuma laptop, sai wasu ƙananun hotuna wanda suke sanye cikin frame. Daga can sama kuma hotuna ne, na farko shugaban ƙasa ne, sai ɗayan na gwamnan jihar Zamfara, sai guda na shugaban 'yan sandan Najeriya, IGP na police gaba ɗaya, wato IGP Kabir Kumo. Ashe duk wannan abin kalle-kallen da nake ma mamallakin ofis ɗin na zaune akan kujerarsa irin mai juya wannan ta juya da shi ya ba ma ƙofar shigowa baya. Juyo da kujeran yayi, idanuwansa duka sun rufe ne, kuma duka hannuwansa suna kan ƙirjinsa ne. Da alamu yayi zurfi tunanin da yake yi. Ka ƙare masa kallo, shi ba fari ba ne, baƙin mutum ne, amma ganin farko zaka mai ka zata cewa fatar shi ba ta kama da 'yan Najeriya ba, sai dai ta fi cancanta da 'yan ƙasar Morocco saboda yadda ta haɗe ta ba da wani chocolate na kyau da tsari. Doguwar fuska gare shi, sai dai tana da ɗan faɗi kaɗan, hancinsa dogo ne wanda ya haɗe da bakinsa ƙarami mai ɗauke da baƙin sajensa wanda ya ƙara wa fuskarsa kyau. Leɓensa pink ne, yana fitar da maiƙo kamar ya sanya man baki. Giransa tana cike da gargasa wurin ta so ta haɗe da 'yar uwanta. Haka gashin idonsa, buɗe idanuwansa yi ne yasa na yi baya ganin yadda fararen idanuwansa suka bayyana a waje. Fari su ga su da girma na a zo a gani, amma suna cike da wani sirri. Miƙewa ya yi cikin azama, yana goya duka hannuwansa a baya, ya fara zagaye ofis ɗin yana ci da baki. Ashe dogo ne sosai, amma yana da murjewa wanda suka ji daɗi da hutu sosai. Matashin saurayi ɗan kimanin shekaru 28 a duniya, wanda a kallo ɗaya ka yi masa za ka yi mamakin yadda yaro matashi mai ƙananan shekaru kamar sa zai iya taka wannan matsayi. Yana sanye da uniform ɗinsa, baƙin wando da rigarsa mai launin ruwan blue, amma lace ɗinsa daga hagu da anininsa mai ɗauke da sunansa a jiki. Bayan gefen duka kafaɗunsa suna sanye da duk rank ɗinsa, ma'ana matsayin da yake kai a yanzu. Komawa ya zauna yana ɗaga ƙafarsa ɗaya kan ɗaya, wayarsa ya zaro wata faskekiya ƙirar Samsung yana latsawa kafin hotonta ya bayyana. Tana sanye da riga da wando black and white, kayan sun ɗame ta bayan sun fitar da duka surarta waje. Kanta babu kallabi illa dogon gashinta wanda ta tsaure a tsakiya da band. Ta saki jelan ya yi ƙasa, fuskar ta sanye da wani glass ya cika mata rabin fuskan. Ƙafarta kuma wani takalmi ne mai tsini wanda har ya wuce misali. Lokacin da aka ɗauki hoton tana sakkowa ne daga matattakalan benen jirgin. Wasu escort suna biye da ita su biyu, kowanne sanye da coat, sun saka wasu gilasai, abin sai wanda ya gani. Ɗaya yana ɗauke da briefcase, sai ɗaya yana ɗauke da wata ƙaramar jaka na mata. Kunnenta yana tsakale da waya tana magana sanda aka ɗauke ta hoton, da alamu ma ba ta da masaniyar sanda aka yi hoton. Ƙura mata ido yayi, zuciyarsa na bugawa. Tun hoton abin da ya faru shekaru 5 baya ya shiga dawo mai daki-daki, har sai da ya dafa kuncinsa, bari ma inda ta sharara mai mari, har sai da ya rintsa ido kamar lokacin da ke maran nasi. Matse bakin shi yana shafawa daidai inda ta tofa mai miyan. Idanuwansa ya rintse yana sauke ajiyar zuciya, yana tunanin sanda ta watsa mai kuɗi a jikinsa, tana kiran aikin 'yan sanda da rubbish. Saurin buɗe ido yana wani zarar ido, tsoro na ji saboda ganin yadda gaba ɗaya jijiyoyin kansa suka fito raɗau, ga idanuwansa sun yi jajir kamar barkono, bayan gabaki ɗaya jijiyoyinsa sun bayyana suna wani motsi daga ciki, abin tsoro wallahi. Wayar ya kifa akan tebur kafin ya miƙe a zuciya kamar tana gaban shi, ya saka hannu ya daki gaban teburin yana huci yake faɗin, "Malika Malik, sai na rama, na yi alƙawarin sai na wulaƙanta rayuwarki, sai na nuna miki ke ba kowan kowa bace, sai na nuna miki matsayi tare da zati, jarumta da sadaukantaka ya fi komai muhimmanci. Wallahi tallahi sai na nuna miki matsayin kakin 'yan sanda ya fi uwarki, ya fi ubanki da duk danginku da dukiyar da kuke takama." Ya faɗa yana fatar da huci shi kaɗai kafin ya koma ya zauna Jacob yana ajiyar zuciya. Duk tsawon wannan shekaru daidai da rana ɗaya bai taɓa barin abin ya fita daga ran shi ba. Barci yake yi, cin abinci, wanka yake yi, karatu yake, direbin yake, komai in yana yi sai abin ya faɗo mai. Zuciyarsa ta ƙi barin sukuni, da ya rantsa ido ita yake gani tana tsaye gaban shi tana aibata shi tare da wulaƙanta martabar mahaifansa bayan ta sharara mai mari kamar wani sa'anta. Ya rayu cikin waɗannan shekaru cike da zummar ramuwar gayya ga Malika Malik. Duk iya tsawon wannan shekarun da ya kwashe bai taɓa yarda ya bar bibiyar rayuwar Malika ba. Duk wasu bayananta da halayenta da komai nata yana da shi, ko ina za ta yana da ido a kanta. Bai taɓa bari ko da da minti ɗaya ya rasa wani abu game da ita ba. Saboda ita ya canza burinsa na zama injiniyarin, saboda a yau yake zaune a wannan matsayin, domin ya nuna mata wutsiyar giwa ta yi nesa da na raƙumi, kuma tsakanin shi da ita kamar tazaran sama da ƙasa ne. Da hanzari ya miƙe ya fara tattara kayansa, wayarsa ya maida aljihu kafin ya maida laptop ɗinsa ma'ajiyarsa. Key ɗin motarsa kawai ya ɗauka ya fice da hanzari. Yana fitowa suka dinga kamewa suna faɗin sa, ko kallon su bai yi ba. Illa jefa wanda daga cikin su yana faɗin, "Close the office, kai kuma Sadal Musa, follow me. Abuja za mu yanzu." Baɗin suka amsa da "Okay sir, safe landed." Har ya fara taku ya waigo yana kallon Sadal Musa yana faɗin, "Bring the key back to me, Sadal Musa. I will drop myself. Just take care. Komai kenan, za mu waya sai Monday zan dawo." Da kai suka amsa kafin Sadal Musa ya miƙa masa key ɗin motar. Da sassarfa ya fice suka mara mai baya, sai da suka rasa har wajen motarsa 320 ƙirar Toyota. Sajan Musa ya buɗe mai gidan gaba ya shiga, sai da ya ɗaura belt kafin ya ba motar wuta. Kafar mai motar suka suna ɗaga mishi hannu. Murmushi ya musu yana ƙara jaddada musu su kula sosai. Ruwa sai ya danna horn. Da hanzari mai gadi ya zo ya wangale mai babban gate ɗin waje, ya sulala zuwa waje da gudu. Sanin da yayi akwai tafiya a gaban shi ya sanya saka ma motar wuta, duk da ya san ko a tsarin doka hakan ya haramta. Amma ba shi da zaɓi, dole ce ta sa shi yin hakan domin yana buƙatar isa Abuja.
Kafin duhu ya shiga, sanda yake duba rantsatsen agogon fata da ke hannunsa. 4 saura kwata, jinjina kai yayi, bai fita daga garin Zamfara ba sai da ya tsaya a wani masallaci ya sallar la'asar kafin ya ɗauki hanyar Abuja. Garki Abuja, ƙarfe 8:30 na dare, ya saka hancin motar tsakiyar rantsattsiyar anguwar nasu ta masu hali, wato Garki. Wani tanƙamemen gida na ga yana ta zuba horn, inda mai gadin gidan ya zo da hanzari ya wangale mai gate. Ko da ya sulala ciki, parking space ya nufa, inda ga motoci nan birjik a fake. Katon harabar gidan gaba ɗaya ɗauke yake da security ɗan mofal sun kai su 10 suna zagaye gidan. Mai gadin da kanshi ya zo ya buɗe mai yana faɗin, "Barka da zuwa, yallaɓai." Amsawa yana shafa kanshi. Motar Ummi da ke fake a harabar gidan ya kalla. Ajiyar zuciya ya sauke. "Thank God, tunda Ummi tana gida," ya faɗa a ran shi. Wayar da ke aljihun shi ya fito da shi daidai lokacin da kiran ya Marwan ya fito daga wayarsa. Da hanzari ya ɗaga yana faɗin, "Wai ni kan yayi Marwan, ba za ka iya kwana ba ne ba tare da ka ji muryata ba?" Ya faɗa yana ɗaga mufal ɗin da suka sara masa hannu. Hanyar da zai sada shi da falon gidan ya nufa yana dariya. Abin da ya Marwan ɗin ke faɗa, "Kai kai, lallai ma yaron nan daga ina kula da amanan Abi, sai na murɗe maka kunne in na dawo, malalacin ACC kawai." Dariya yake ce da shi. Daidai ya shiga falon, tsaye yana faɗin, "Kai ya Marwan, kullum haka kake cewa, amma ka ki dawowa. You know we all miss you ko?" Ya faɗa yana ƙoƙarin zama a ɗaya daga cikin royal chair ɗin da suka yi ma falon ƙawanya. Kawai jiya ƙiƙam ta faɗo mai tana faɗin, "Oyoyo yayi Salim," take faɗa tana iyo saboda yadda ta faɗo mai har sai da wayar hannunsa ta sassuɓuce ta faɗa kan kujerar da yake ƙoƙarin zama. Dagowa ya riƙe ta da kyau, kunnenta ya murɗa yana faɗin, "Yarinya, ba kya jin magana ko?" Baki ta ɓare da ƙarfi tana faɗin, "Wayyo Allah kunne na! Abi, Ummi, ku fito, ya Salim zai karya min kunne na, ya rage min sadaki," take faɗa tana ƙwarar baki har da buga ƙafa. Shi ko da gangan ya ƙara murɗe masa kunnen yana faɗin, "Har yaushe ne zan ce ki daina faɗo min jiki kai tsaye? Ke baki san kin girma ba ne?" Ya faɗa yana tsalle mata baki da ɗaya hannu. Yana dariya ya ce, "Dalla yi ma mutane shiru, ai babu mai zuwa cetonki." Gum ya ji an maka mai fulan kujera a ƙeyarsa da faɗin, "Sakadadan mai garin ku kumo," ta faɗa tana tsaye tana hararsa. Dafa ƙeyarsa yana sakin Salima, wadda ta koma gefe tana faɗin, "Yauwa Hajiya, rama min," ta faɗa tana murza kunnenta saboda zafin da ta ji ba na wasa ba ne. Da kallo Hajiya babba wacce ke tsaye da fulan kujera tana faɗin, "Ai tunda na ji ihunta na san azzalami ya dawo. Wallahi duk ka koma dukanta sai na ci kamiyarka a cikin gidan nan. Yarinya ta zama budurwa, ko yanzu a kai ta ɗaki za ta zauna, amma kana jibgarta kamar ka samu jaka," tana faɗa tana hararsa. Bata fuska yana kallon Salima, wadda Hajiya ta karasa wajen tana faɗin, "Muka fuskar da kunna, wallahi in dai na ga shatin yatsa sai ya biya mu, kowane yatsa 1000 ne, 5,000 ɗin mu a hannu, ka ji da wai kuma uwarka ce za ta bi mana haƙƙin mu tunda lauya ce." To masu sauraro, nan za mu tsaya da karanta muku wannan littafi mai suna Malika Malik, wallafar Jamila Umar Janaf. A madadin tashar White Blood Multimedia ta ɗauki nauyin kawo muku. Ni Khadija Hassan nake cewa mu kasance a cikin shirinmu na gaba. Gaba.
Kai da